Littafin Harijar 'Yata kashi na uku. Fisgo ta ta dawo jikin shi cikin wani irin yanayi, ya maida hannunta akan dimple ɗin shi tare da riƙo kanta ya ɗaura a bakin shi, yana ta matse bakin nata a hannun shi. Ya buɗe cikin zaƙuwa ya kama harshenta yana wani irin tsotsa, tana tsotse yawunta da ke ji tamkar yana shan madara. Yana wani irin fidda numfashi mai zafi kafin ya ɗaga ta da hannu ɗaya ya yi sama da ita cikin dabara tare da ja baya da kanshi domin baya so bakinta ya fita a nashi. Ware duka ƙafafuwan shi ya yi, kana ya fisge tawul ɗin da ke ƙugun shi. A take mirɗaɗɗiyar buransa ta bayyana, ta yi wani irin cika, ga ta ƙatuwar gaske, sai sheƙi take yi tana ɗigar ruwa tamkar yana releasing ne. Nan kuwa tsabar jaraba ce ke sa maziyyin shi na fita hakan. Twins ɗin shi kuwa sun wani tattarewa wuri ɗaya, wato 'ya'yan gwalaƙen shi kenan sun tattare wuri ɗaya suna ƙara tara ruwan jaraba. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Sannan za mu wuce cikin labarin namu kai tsaye. Na gode. Amma kafin nan, please and please a danna mana subscribe, sannan a danna mana hatimin ƙararrawar sanarwa. Ta hakan ne kaɗai zai sa da zaran an saka sabon aiki mutum zai gani. Na gode sosai. Cikin sauri ya fincike tawul ɗin kafin ya saka duka hannayen shi biyu ya tallafo mazaunanta masu mugun laushi da girma yana shafa su. Hmm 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 shine kawai abin da Najala ke iya fiddawa a bakinta domin ya yi wa bakin kamun huhun goro. Cikin wani irin yanayi ya sauƙar da ita a kan buransa da ta zauna a kanta da wannan mulmula-mulmulan ɗuwawuwan nata. Sakin bakinta yayi ya ɗago ta yana wani irin shiɗewa izuwa 'yan madaidaitan ƙirgen danginta. Ido yana kallon su cikin mayen sha'awa kafin ya kawar da kanshi daga gare su. Kawai ya riƙo nonon shi ya ƙara maida mata a baki. Kana ya yi amfani da ƙafafuwan shi da take kai ya tale mata ƙafafuwanta, kana ya zura hannun shi a cikin gindinta ya shafa daidai lokacin da take tsotsar nonon shi tamkar wata jinjira. Wayyo, ah, oh my God, oh daughter, oh God, small busy is spreading very very gentle, oh shit, ya faɗa a gigice yana yin baya da ita. Daga nan zaune ya riƙo mirɗaɗɗiyar buransa ya yo sama da ita daidai yadda za ta yi saitin ƙofar fadarta. Kana ya shafo ƙofar yana shiɗewa kafin ya ɗaura kan kaciyar daidai ƙofar. Cikin ƙwarewa ya daidaita 'yar tsakarta da huɗar kaciyar ta shige cikin hudar das abinta, kana ya fara gogawa. Wayyo Abbana, wani abin a gun fitsarina, wayyo my mom, oh oh. Shi ɗin ma na jin ihun ya saki a gigice jin yadda 'yar tsakarta ke caccakar buran tashi. Cikin wani irin mugun daɗi ya banƙare yana faɗar, wayyo my angel, daɗi, ah oh kaciya na 'yata, riƙe nono, wayyo gindina, ya faɗa a gigice domin bai ma jin abin da take faɗa ba. Wayyo Allah zafi Abbana, wash, ta faɗa a rikice jin yadda wannan labulen abin ke neman fasa ta sakamakon banƙarewar da ta yi. Wani irin mugun zafi ya ratsa ta, ai babu shiri ta tsillo daga kan ƙafafuwansa za ta gudu. Ai cikin zafin nama ya cafko ta babu shiri jin ta faɗa faffaɗan jikin shi ne kan gado ya zaunar da ita kafin ya sa gwiwoyin shi a ƙasa, kana ya riƙo kanta da hannu ɗaya kuma ya riƙo jibgegiyar buransa ya ɗaura a bakinta a kai. Bakin shi na rawa ya ce, shocking my bura, my lollipop, oh oh, ya ja numfashi yana ɗora bindin a bakinta. Ido ta waro cikin tashin hankali ganin wannan tulelen abin a filin Allah kuma a bakinta. Hakan ya sa ta yi raurau da ido tamkar za ta yi kuka. Ta buɗe baki da nufin yin magana, ya yi saurin tura mata ciki yana jan numfashi. Harshe ta ɗora a kan zabgegen kaciyar tana ɗan lasa cike da tsoro kuma daidai huɗar kaciyar. Ai wata irin zabura ya yi ya sa bakin.
Ya saki ihu a cikin mugun daɗi da yake ji ya ce, "Wayyo daɗi my angel, cinye min burana a bakinki, ah, oh gindina, oh my God baby, oh," ya faɗa a gigice yana riƙo kanta a haukace yana fucking ɗinta a baki cikin wani irin yanayi, kana yake zuba mata ruwar a cikin baki domin ta sha masa tunda baya iya yin komai. Shi kuwa gabaki ɗaya ya haukace mata sam, idon shi a rufe akan cewar da ya shiga zai samu abin da yake so. Sosai yake zura mata ita a baki, gaba ɗaya idonta sun firfito wayar tamkar za ta suma, sai ƙoƙarin amai take yi, amma ya ƙi saurara mata domin har maƙoshinta yake taɓowa. Sai dai idonta suka fara kafewa sannan, shi ma ba don ya kula ba da yanayinta ba, kawai dan a ƙasan gindinta yake so ya maida buran nasa. Ai yana sakinta ta hau ƙoƙarin amai tana tari a galabaice, da ƙyar tarin ya lafa. Haka ya sa ya fisge ta da hannu ɗaya ya yi sama ya ɗago ta da hannu ɗaya. Kuka Najala ke son yi amma tana jin tsoro kar ya ci ubanta, domin a yanayin da take ganin shi komai zai iya aikatawa. Yana kwantar da ita ya tale ƙafafuwanta sosai, ɗan ƙaramin gindinta ya bayyana. Cikin jaraba ya ɗaura kan kaciyar shi a daidai ƙofar gindin yana gogawa cikin kuzari. "Wash Abba na, oh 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 Abba, wayyo Abba na, ah Abba daɗi nake ji, wayyo gindina, my baby, sha min nono na, sha min please, oh shit, ah," ya faɗa a gigice jin ta kama nonon da yake sa mata a baki tana sha. Oh, ai gabaki ɗaya Dr. Nurai ƙara riƙewa yayi yana wani irin gogar gindinta tamkar zai fasa shi, yana ihu da sambatu, gabaki ɗaya ya gigice. Najala kam in banda ruwan hawayen azaba ba abin da take yi, tana kallon Abban nata da ya koma mata tamkar dodo a yanzu. Wani irin riƙo kanta yayi yana ƙara manna shi akan nonon da ƙarfi domin ji yake kamar ta cire masa su. Yana kuka yana danna buransa da ƙarfi a ƙofar gindinta yana sakin ihu wanda suka saki a tare shi da Najala. Ita kuwa na azaba ta sake tana azababben jin zafi da mugun shiga brain ɗinta da yake yi. Shi ko Dr. Nurai, "Haba dan Allah ki tsaya na kawo, wayyo burana duri, wayyo Allah ‘yata, wayyo my angel, wayyo gindi, ah," ya faɗa da mugun ƙarfi yana wanke gindinta da fresh milk ɗinsa yana kankarwa. Ita kuwa tana rusar kuka. Sai da ya gama kawowa tas kafin ya miƙe ya ɗaga ta tare da zuba mata rikitattun idanuwansa yana kallonta cike da maita, yana jin kukanta har cikin ƙahon zuciyarsa. Ɗaukar ta yayi cak ya nufi toilet da ita, ruwan zafi ya haɗa ya saka ta a ciki. Duk da bai ratsa ta ba amma ya san tabbas ta ji jiki kuma yana da wahala ta iya tafiya. Ihu ta saka tana riƙe shi cikin taɓara take faɗar, "Wayyo Abba na zafi, wayyo abin fitsari na, wayyo, oh my God, so sorry my angel, abbanki ne ko?" Kai ta ɗaga masa tana zubar da ƙwalla, "Ok, yi haƙuri kin ji, ki bar ni da Abba sai na rama miki kin ji ko?" Kai kawai ta ɗaga mishi sabida azabar da take ji a ƙasan tare da zubawa mirɗaɗɗiyar buransa ido wanda ko alamun rusunawa babu a tare da ita. Abin da take faɗa kenan, sam sam ba za ki yi tunanin yanzun nan ya gama kwasan daɗi ba. Kallon abin da take kallo ya yi kafin ya yi murmushin gefen baki wanda ya ƙara fito da asalin kyawun shi ne mai ɗaukar hankali mai kallon shi, kafin ya ji saukar sweet voice ɗinta tana cewa, "Abba na, wannan abin fitsarin naka ƙato ne kuma shi ne ya shiga min ƙasa na ko? Hmm." Ta yi maganan tana nuna gabanta. Ai wani irin zabura buran ta ƙara yi tamkar wanda aka ce.
Ta ƙara shiga kafin ya ce, "Oh baby, so sorry, zan dake shi kin ji? Wai cewa yayi daɗi yake ji shi yasa ya shiga, amma ba zai ƙara ba kin ji baby?" Yana maganan tana shafa kan buran nasa kuma yana shafa ƙofar gindin nata cikin ruwan yana lumshe ido. "Mm mm mm Abba, oh my baby, menene? Abba zafi nan wurin kuma sai na gaya ma mom." Tun bata ƙarasa ba ya haɗe rai tamau yana harara kafin ya koma sak Alhaji Nurain ɗin shi wanda babu wasa ko kaɗan a cikin lamuransa. Kana ya ce, "Me kika ce?" Ya tambaya idonsa na kanta. Hannu biyu ta saka ta toshe bakinta tana fidda idanuwanta waje cike da tsoro tana girgiza mai kai. Ba komai mom ɗinki ko? To wallahi ba kowa ba a duniyan nan kika gaya wa kowa sai na ɗauki bindigan nan na harbe ki. Kin ji ko? Ko kuma na kai ki can America can na saida ki su yayyanka ki. Ai tun kafin ya ƙarasa ta shiga faɗar, "Wayyo Abba na, ka yi haƙuri please, wallahi ba zan gaya wa kowa ba." Ɗan harara ya yi kafin ya ce, "Good girl." Kana ya ƙara canja mata ruwa kusan sau huɗu tukunna ya yi mata wanka, shi ma ya koma kana suka fito. Hakan ya ɗauke ta. Shi ne da kansa ya shafa musu mai da turaruka masu ƙamshin daɗi. Kana ya shirya ta cikin ƙananun kaya, riga da wando, tukunna ya ɗaura mata after dress. Shi kuwa ya saka manyan kaya har da malum-malum kasancewarsa babban mutum, domin dai in ba asibiti zai je ba to baya mu'amala da ƙananun kaya. Haka ya fito riƙe da hannunta suka shiga mota bayan escort ɗin shi sun buɗe musu. Suna shiga janyo ta jikin shi yayi yana shafa bayanta. Kai tsaye asibiti suka nufa gun mom ɗinta. Allah sarki, duka duka ni ma naku a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai. Sannan kuma ga wanda yake son shiga group ɗinmu na WhatsApp, ƙofa a buɗe yake, ga namba kamar haka: 070 36 080 13.